Kamar da muka sani, a cikin halittu na Allah imani geji-geji ne, wani ya fi wani imani. ‘Yan adam daraja-daraja ne, wasu sun fi wasu nagarta, wasu sun fi wasu halaye na ƙwarai. To a cikin shaidanun ma haka ne, akwai manya-manyan shaidanu wanda ƙaramin shaidan ma in ya gansu yana jin tsoronsu, kuma shi ma idan suka yi abu sai ya tausaya saboda sharrinsa da bala'insa bai kai nasu ba. To shi yasa akwai manyan shaidanu a mutane, akwai manyan shaidanul insi, a aljanu akwai manyan shaidanul jinni. Mafhum? Tayyib. Da haka wannan addu'a ana faɗanta ne lokacin da kake ga kaidin shaidan yayi yawa yana tunkaranka, ko ranka na umarninka da mummunan abu. Mafiya yawa shaidan ne, don Allah baya umarni da alfasha ko kaɗan. Duk lokacin da kake jin ko imaninka akwai shakku, to sharrin shaidan ne. Lokacin da kake jin kaman ka tashi kawai ka saba wa Allah, sharrin shaidan ne. Lokacin da munanan ayyukanka suke burge ka, sabon Allah yake burge mutum har yake iya bayyanawa duniya ta gani yana sabon Allah, ba abu da ke sa wannan sai sharrin shaidan. Kaga sabon Allah da mai imani yana jin kunya Allah ya gan shi yana yi, bai ma so a sani, amma akwai wanda yake bayyana sabon Allah iya cikin nutsuwa, ba abin da ya dame shi. Ai kai ka san shaidancin ya kai shaidanci. Allah shi kare mu daga kowane irin shaidanci. Allah shi sa mu wanye lafiya. Wannan addu'a ana karanta ta lokacin da ake neman tsarin Allah daga shaidan. Hadisi din ya zo shi a cikin ta haƙiƙi na Tahawiyya, littafin Imamu Tahawi rahmatullahi alai. Idan muka duba ta haƙiƙi na Sheikh Arnaut a shafi na 133, ya tabbatar da cewa hadisin iya da inganci da ya ta haƙiƙin isnadinsa. Muna da manyan Arnaut guda biyu, akwai Abdulkadir Arnaut, akwai Shu'aibul Arnaut, kuma duka 'yan uwa ne. Suna daga cikin manyan malaman hadisi a wannan zamani da suka yi wa hadisi hidima, irinsu Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, wanda ya rayu a Syria da Jordan, irinsu Sheikh Ahmad Shakir, Allah ya ji kansa, shi ma babban malamin hadisi ne wanda mai yiwa da ya yi tsawon kwana da yawa ya kammala ayyukan da yake yi, akwai tsammanin watakila da a karnin nan ba a yi mutum kamar sa ba, da akwai wannan tsammani. Waɗannan manya-manyan malamai ne na hadisi. A bayansu akwai irinsu Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, shi yana raye, watanni da suka wuce kaɗan na gana da shi a ƙasar Qatar, yana zaune a wurin. Akwai su da dama, akwai irin su Sheikh Salim bin Eid Al-Hilali, irin su Sheikh Ali Hassan Ali Abdulhamid. Duka waɗannan suna da ƙoƙari da bincike a ɓangare na hadisi waɗanda suke raye. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, ya kare su daga shaidan. Waɗanda suka rasu, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu. To a ta haƙiƙin dai a cikin sharha na Tahawiyya a shafi na 133 ya tabbatar da ingancin wannan addu'a, cewa hadisi ne da yake ingantacce. Mafhum? Tayyib. Cewa duk lokacin da shaidan ya tunkare ka sai ka karanta cewa a'udhu bi kalimatin lahil tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaq. Ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku waɗanda barrun, mutum na ƙwarai, wala fajirun, ko na banza, bai isa iya ƙetare su ba sai da izinin Allah. Muna neman tsarin Allah daga sharrin dukkan abin da ya halitta, abin da ya halitta da ke da sharri. Dalilin wannan hadisi din, akwai sahabi Abdurrahman radiyallahu an wanda shi ya ruwaito shi, cewa wani mutum ya tambaye shi, anna rajulan sa'alahu, wani mutum ya tambaye shi cewa lokacin da shaidanu suka tunkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai aikata? Mu ji addu'ar. Fiyayyen halitta wani lokaci yana zaune, saboda karantar da addini da yake yi da shari'a da ake samu da makamantan ayyuka da yake na community services a duniya, sai zama shaidanu sai suka yi meeting, sai suka ce ya dace su yi ƙoƙarin halakar da shi. A daidai lokacin da suka yi niyan halakar da shi, yana zaune a cikin sahabbansa a bakin wani tafki haka, ko bakin kwari, ko bakin wata ƙorama, sai suka ɗauko wuta za su zo su ƙona shi. Kawai a zo a same shi da wuta a ƙona shi ya ƙone gaba ɗaya, kowa ya huta. Saboda shi mutumin banza kullum ya ɗauka gushewan na ƙwarai hutawa ne. Shi haka da banza yake ji, gushewa na ƙwarai hutawa ne. Yanzu akwai wanda a duniya ba abun da ya tsana kamar ya ji an ce Allah ya ce, annabi ya ce.
Wai shi gani yake wai masu cewa Allah ya ce wai suna hana freedom ne. To da Allah, ina freedom zazzaɓi ya buge ka kuma baka isa kai maganinsa ba? Ina freedom kana da diabetes? Ina freedom idan ka ji yunwa dole sai ka ci abinci? Ina freedom in ka ji bacci dole sai ka yi? Ina freedom kuɗi ya ƙare account ɗinka kuma ana bin ka bashi? Duk ina freedom ɗin? Ai a halittan jikinmu ma mun tabbatar da cewa freedom iya da limitation, saboda akwai abin da ba haka kake so ba, kuma in suka faru dole su faru. A kenan har halittan ɗan adam ta nuna freedom akwai iyaka. Kuma fa haƙiƙanin freedom wallahi shine ka zama bawan Allah na ƙwarai. Duk wani freedom a duniya wai da zai sa ka saba Allah, wallahi yaudara ne. Haƙiƙanin freedom, kada wani misleading ɗinka, shine ka bi Allah, kuma ba wanda isa yana ka bi Allah, shine freedom. Ina freedom mala'iku na tare da kai, duk abin da kai za a rubuta? Ina freedom ɗin? Ga raqibun atidun, ina freedom a ciki? Ka yi sabon Allah a rubuta, ka ƙi sallah a rubuta, ka yi zagi a rubuta, ka kalli sabon Allah a rubuta. Ai babu freedom. Ai freedom da za ka yi da'awa shine ka shiga wata duniyar da dukkan mala'ikun Allah ba sa ganin mai kake aikata balle su rubuta. To anan ka samu freedom. As long as abin da muke ana rubuta mana na alheri ko na sharri, to da'awar freedom ƙarya ne. Hakikanin freedom ɗin gaskiya shine manufar halittar mu na wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na Zariyat aya ta 56. Mu zama hakikanin bayan Allah, shine freedom ɗin. Kawai ka zo duniya don ka bauta Allah, to ka tabbatar ko ana ha maza ha mata ha mata maza, kana cikin bautan Allah, shine freedom. Wannan shine hakikanin freedom. Manufar zuwan mu duniya bautan Allah, to za mu bauta masa kuma ba za a hana mu ba, to shine mun samu freedom. Mafhum? Tayyib. Sai suka zo ga fiyayyen halitta da wuta za su kona shi. Suna zuwa sai karanta wannan addu'a: a'udhu bi kalimatin lahil tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa dhara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitnil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Sai karanta wannan addu'a. Da ya karanta, sai Allah ya kare shi daga sharrinsu. Yana cikin sharh ta hakikin Tahawiyya na Arnaut, shafin 133. Da ya wannan, sai Allah ya kare shi daga gare su. Mafhum? Tayyib. A cikin dukkan halittun da Allah ya yi, wace halitta ta fi sharri?